Pi Network da Sidra Coin an kammala mining na wa'annan coins ɗin. In ma ka yadda, in ma ka yadda, an gama. Me dalili anan shine ba za a maimaita shekarun da aka fito ba, ba za a maimaita watannin da aka fito ba, ba za a maimaita kwanakin da aka fito ba, awoyin da aka fito ba za a maimaita su ba. Menene wannan watan da muka cika na Disamba za a ƙara halving na Pi. Za a yi halving na Pi Network. Wannan watan da muke ciki na Disamba za a yi halving na Sidra. Halving na Pi constant na in ka san constant value a cikin physics wanda a tabbatacce ko? To, Sidra babu tabbaci za su yi halving, amma sun ce za su yi. Sun ce za su yi a cikin wannan December. It can be happen. Suna iya kaiwa January. It can be happen su yi halving a cikin wannan December, amma sun tabbata cewa za su yi. Kasancewa ba su yi ba karkace an maka ƙarya, a'a, abin da suka rubuta ne muka karanta. Za su yi halving. Important news, the Sidra token halving event is scheduled for December. Da wannan ne wasu suke kafa hujja suna cewa December 17. Babu tabbaci, ba sa rana ba, sun ce kawai important news, the Sidra token halving event is scheduled for December. Za a yi halving na Sidra token December. Menene ake nufi da halving? Shine za a rage yawan abin da ake samu. Kamar yadda Pi Network 2022 to 2021, 2023, let's say 2021, 2022, a yini kala iya samun Pi 40 idan kala da referral. While kuma yanzu fa daga nan har aje open mainnet, daga nan har aje open mainnet ba za ka samu Pi kwara uku ba. A kullum sai ka samu 40 wannan lokaci. Yanzu kuma daga da har ran za a je open mainnet ba za ka samu kwara uku ba in ka yi mining mining. Allah ta'ala ya sa ala fahimta ta. Saboda haka we have 1000 Sidra, congratulations, you are now multimillionaire. Idan aka ce multimillionaire ana nufin millionaire na daloli, ba na naira ba, multimillionaire na daloli. Allah subhanahu wataala, Balarabe ba zai ma ƙarya ba, zai ce ma you are now multi-billionaire ba, saboda shi ya san Sidra kwara 1000 ba zai kai abin da zai sa ka zama multi-billionaire right now, sai dai nan gaba. A'a, yana ma magana akan now, yanzu you are now multi-millionaire. Kenan in kana da 2000 Sidra zaka zama multi-billionaire, ko 3000 Sidra, ko 4000 Sidra. Allah subhanahu wataala ya sa ala fahimta abin da nake ambatawa. A taƙaice ya abin da za mu tattaunawa kenan akan Sidra Bank. Saboda haka har a kullum duk wani mentors da arewacin Najeriya yana jan kunnen mutane akan cewa su yi holding ɗin coins ɗinsu. Wannan transaction da ake na Pi yayi yawa, transaction da ake na Sidra yayi yawa. A rage wa'annan abubuwan. Har mun kai ga arewacin Najeriya muna daga cikin yankunan da ake gorantawa muna zaman transaction da yawa na Pi da Sidra. Akwai ƙasashe da na sani nan a Afirka wayanda ba abin da ake suna yi bayan tara coins ɗin. Su wai su yi wannan hada-hada, to wannan ba gaban su yake ba. Mutanen sula can kansu ya buɗe, sula ta mallakar ya za a yi su samu Pi, su samu Sidra. Irin Ghana, Chadi, Niger, Kamaru, ga su can. Saboda haka abin da nake jin kunnen 'yan arewacin Najeriya da 'yan kudancin Najeriya masu yaren Hausa, dan Allah duk wanda yake da Pi da Sidra ya yi hankuri. Idan account ɗaya ne yake da shi single, duk matsi da takuran da yake ciki, dan Allah kar ya da aje open da baya da shi. Duk matsi da takuran da kake ciki ka riƙe shi. Wallahi da watan da ya wuce zuwa wannan watan ban taɓa ganin gaɓar da nake ganin ana tabbatu akan Sidra da Pi a faɗin duniya ba kamar wannan gaɓar. Idan ka je Twitter handle, ba abin da kake gani bayan sababbin account na miners, bayan sababbin account na manyan mutane, gingima gingiman masana na duniya suna ta magana akan Pi da Sidra. Idan ka je Instagram haka, idan ka je YouTube haka, idan ka je TikTok haka, idan ka ce ka yi bincike a cikin Google za ka ga manya-manyan gidajen jaridu. Idan ka yi bincike a Google za ka ga manya-manyan gidajen TV na ƙasashen duniya su kaɗai suke magana akan wayannan coins. Kuma daga watan da ya wuce zuwa wannan watan, wannan abu ya koma tamkar an buga wata ganga, ya koma tamkar wata guguwa ta tashi. Shi wannan ɗaya bai ishe ka aya ba? Kai da kake cikin wannan ƙasar da bata damu da komai bayan siyasa. Ba abin da ƙasar ka ta damu da shi bayan siyasa. Ya za a yi kawai kowane ɗan siyasa ya gina kansa, ya za a yi kawai kowane mutum ya gina iyakansa. A cikin area za a ga mutum yana da naira miliyan 100 a makwacinsa ya kwana da yunwa. Kar mu manta fa mu ne al'ummomin da mun ce za mu kawo sauyi a wannan ƙasar. Wannan al'umma ce. To idan baka riƙe ba, da me zaka kawo sauyin? Magana ce ake ta in kala da in baka da baka da. To mina ne coins ɗin. Kowa ya mallaki coins ɗinsa, duk da gyara za ka bai na account ɗinka, ka san wanda za ka baiwa. Complaint ɗin da ake ban every single day, yana da wahala in kwana in tashi ba tare da wani ya kira ni da kalma an cutar da shi ba. Wani ya sace min Sidra, wani ya sace min Pi, na ba wani amana gyaran Pi ɗina ya lalata min shi, ya kwashe min kaya, na ba wani amana gyaran Sidra ɗina, yanzu haka idan ni login ɗin baya yi, na shiga gyaran Gmail ɗin, Gmail ɗin an canza masa code, an ce ai mai two step verification, an sace min account. Duka wannan shine complaint, babu dare babu rana. Iya wa'annan ta baki Malam Abubakar Sadiq yana faɗin cewa da yawan mahara ake gane ƙarfin sarki. Attacking ɗin da ake ta kawo mana akan iya waya sai ya amshi Pi ɗin mu, sai ya amshi Sidra ɗin mu, iya shi ya kamata a ce mun tambayi kanmu.
Ku rubuta wannan ku aje. Za a waye gari duk albashin da kake amsa na federal government, ko a wace ma'aikata kake aiki, ko a wace ministry kake aiki a Najeriya, za a waye gari sai ka fi ganin darajar account ɗinka na Pi da Sidra fiye da darajar account ɗinka na banki wanda ake turo maka albashi. Za a waye gari sai ka fi ganin darajar transaction na coins na Pi da Sidra da ganin darajar transaction da kuɗi. Za a waye gari bankunan mu baki ɗaya an canza musu fenti. Bar dai wannan qadiyyar, an riga an wuce ta. Allah Subhanahu wata'ala ya mana gaman katar da alkhairi. Allah Subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah shi kaddara duk wanda ya mining ɗin Pi Network da Sidra coins, Allah shi sa su zama silar arzikin sa wannan watan. Da wannan ne nake ƙara fahimtar da mutane cewa wa'annan kiraye-kirayen da ake ba don kanmu muke ba, don ku muke yi. Ban san ka ba kana Gombe, ban san ka ba kana Abuja, ban san ka ba kana Jos ko Kano ko Zaria ko wani wuri na daban. Iya abin da nake so muryata ta isa gare ka, naka aje wannan abin, ka yi holding ɗinsa, ka mallake shi in baka da shi. In baka da shi ka mallake shi, in ka sai ya samu matsala ka gyara, gyara wanda kakka yadda aje open mainnet naka yana da matsala. Kada ka kuskura a ce open mainnet da sunan ka taɓa mining ɗin Pi baka da shi. Kada ka kuskura a ce kasuwa ta Sidra da sunan ka taɓa mining ɗin Sidra baka da shi. In ya salwanta ta nemi wani. Idan ka san kayi kuskure da za a iya hukunta ka, ta nemi wani. Idan mu ma gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da lokacin da mun kai kiraye kiraye akan ayi cloning, muna ɗauki ba daɗi da wasu suna faɗin kai ayi cloning, ashe ɗaiɗaikun mutane sun fahimce mu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara sun fahimce mu, sun yi cloning. To wannan ne dalilin da yasa wani yana cikin matsi da takura na rayuwa, wani wanda bai fahimci mining ba wancan lokaci, dan tsakani da Allah akwai wanda fahimtar mining ne abba su yi wannan lokaci, akwai wanda kuma a'a, girman ka ne na ilimi, akwai wanda kuma a'a, su kawai gidadawa ne kawai, ba sai sun sha duka sannan za su gane inda aka yi. To irin wanda bai fahimta ba wancan lokaci yanzu ya fahimta. To Allah Subhanahu wataala ya kaddara wasu ku ɗaiɗaikun ku sun yi cloning na kusa da kai. Don Allah kar ka ji shayance mai wani, to ina cikin lalura kaza, taho ga account ɗaya daga cikin account ɗina da nake da su, saye shi 100,000 ko 150,000, ba ni in baka account ɗin amana tsakani da Allah. Idan har kana ji cewa nan gaba za ka iya a ɗauko takarda da biro a rubutu, don wannan case sun fara tashi tun yanzu. Wallahi Allah kira na akan wannan matsalolin. Wallahi na sai account ga wani, na zo na yi KYC, na yi mai kojin Ahmad, an kwashe coins. Na sai account ga wani, yanzu na zo in yi generating ɗin KYC, an canza password, an canza komai, account ɗin na kasa mallakarsa. Wallahi wannan case ɗin Allah kira na da su. Saboda haka ina kira ga duk wanda zai sayan account ga na kusa da shi, ko na Pi ko na Sidra, ya tabbatar mutum mai amana na zai sayi gare shi. In ma ta ta kire, a ɗauko takarda a yi rubutu. Kar ka kuskura mutum na Gombe kai kana Abuja wai ku yi cinikin account da shi na Pi ko na Sidra. A wannan idan dai wancan wasu coins ne ku yi su da ake transaction a tura ma, amma dai account kar ka kuskura ka yadda. Kar ka kuskura wani ya ɗora fuskar sai ya KYC wai ba verifying account na Sidra ko na Pi, wallahi ka sai shi, wallahi ka sai gaibu. Billahi la ilaha illa huwa, ku rubuta wannan sai kun ji Allah ta wannan balle ballen. Ba ta yanda za a yi mutum ya saida ma coins kan ₦100,000 ko 150,000, a waye gari a ce an ce mana duk kwara gwada ya fito miliyan 1 ko miliyan 2 har ya ban ma wannan account. Kai ma ka san ba zai yi ba, ka tambayi kanka, ba zai yi ba, ai ba zai bar shi ba. Shedan ne zai rinjaye zuciyarsa ya ji ya ƙwace wannan abun. Allah Subhanahu wataala ya samu dace. Saboda haka da Allah a kiyaye duk irin wannan abubuwan. Allah ta kira na da complain, ba komi ba ne, rashin zaunawa ku nemi shawarwari ne ga makusantan ku na kusa da ku. Gashi gashi ga abin me ya kamata ya to ai a je a ko jami'an tsaro sai a yi rubutu, haka ne ake yi. Allah Subhanahu wataala ya samu dace. Allah ya sa duk wanda ya mining ɗin Sidra coins ya zama silar arzikin sa, Sidra da Pi, Allah ka sa duk wanda ya mining ɗin su su zama silar arzikin sa wannan Disamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.